إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد بنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون بالأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 22 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira ta 47 bayan 401, yau 11 ga watan uku, watan March, shekarar 2026. Daga cikin irin abubuwan da suka wakana a tarihin musulunci a irin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, a wannan rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aika da sariya, siratu Muhammad bin Maslama, da ya kashe Ka'ab ibn al-Ashraf. Ka'ab ibn al-Ashraf bai ne kuma attajiri mai kuɗin gaske, dhu nufuz, mai iko, mai gadara, mai ji da kafircinsa, mai yaƙi da Annabi sallam da musulunci. Mawaƙi ne, salisul lisan, balighul kalam, Allah ba shi balaga da harshe bance ta bafa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da sariyatu Rabigh, wanda Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib shine shugabance ta, da kuma sariyat al-Kharad, wanda Sa'd bin Abi Waqqas shine shugabance ta. Irin wannan saraya, sariya guda ɗaya, saraya jami'i, sune duk yaƙin da sallam ya tura shi bai je ba. Al-ghazwa shi sallam yaƙin da je da kansa. Zaka ci ghazwatu Uhud, ghazwatu Badr, ghazwatu Hunain, to da yana nan ya musharaka. Wanda bai je ba, ba a kiransa suna ghazwa. Irin wannan sariya tana da amfani ƙwarai da gaske, allati sa'adat fi da'mi wa tansikh qawaid ad-din al-islami. Suna tabbatar da ƙa'idoji da dokoki da yaɗuwar addinin musulunci a ban ƙasa, musamman a Madina da kewayenta. A yar wannan rana 22 ga watan Ramadan, wanda ya da 8 ga watan hijira, ko na ce ga shekara ta hijira daga Makka zuwa Madina, aka yi yaƙin Ta'ifa. Sahabbai sun kai 12,000 suka je wannan yaƙi. Asalin yaƙin na Ta'if ƙarashin yaƙin Hunain ne. Wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kasratukum lam tughni ankum shay'a. To ƙarashin wannan yaƙi ne, saboda ƙabilar Hawazin da Thaqifa ƙabilu ne masu ƙarfi da yawa da kafirci a wannan lokacin. Musulunci ga lallai ya wajaba a yi maganin su. To ba zai musulunci ya rayu ba da kuraye da zakuna suna kai masa farmaki, bai samu kwanciyar hankali ba. To lallai ya wajaba duk inda yake akwai miyagu, akwai wato zakuna da kuraye da damusoshi suke so su fara musulunci, lallai musulmi su tashi su maganin su ta kowane hala, ta kowane yanayi. Wanda za mu zo mu ji bayani yadda Ibn Uthaymeen yake ba da bayani cewa kai farmakin nan da kuma amfani da silah, makami kala-kala ne. Akwai silah akali, wato makami wanda yake na hankali, dan daga abin nan. Akwai wato makami wanda yake na ilimi ne, wannan thaqafa ne, wannan aqida ne, wannan suluk ne, zamantakewa, makami ne zaka amfani da shi. Kamar yadda musulunci ya shigo ƙasa Hausa, ba a yaƙe mu ba, haka nan ba a yi jihadi a kansu ba, ba a zubar da jininsu ba. An yi amfani da me? As-silah al-khuluqi, wato makami wanda ke na hali ko halayya, ɗabi'u kyawawa. Kakanninmu suka ga halayya ta musulunci da ɗabi'un musulunci kyawawa, suka shiga musulunci. To irin wannan kowane ɓangare akwai inda ya dace da shi. Akwai inda silah ne al-lafzi al-lisani, na harshe za a yi yaƙi, wani sa'in kuma da makami za a yi, wanda idan lokaci ya zo mu magana insha Allah. Saboda haka wannan yaƙi na Ta'ifa shine wato kamar conclusion na yaƙin nan Hunain. An sallam dan ya daidaita ya gama da Waɗanda suka gudu daga cikin ƙabilar Hawazin su kuma Ta'ifa suka killace kansu. To an sallam Allah ya bashi nasara a wannan yaki. Abu na uku da ƙarshe, a irin wannan rana 22 ga watan Ramadan, wani babban da'iya mai wa'azi mai da'awa na musulunci a Sheikh Ahmad Deedat aka haife shi a wannan rana a garin India, wato ɓangaren Surat. Shi dan India ne, babansa ya hijira da shi zuwa South Africa. A nan ya tashi, a nan ya karatunsa daidai gwargwado, kuma Allah ya bashi sha'awar son karanta wato comparative religion, shine ilimai game da addinai na musulunci da na yahudanci da na kiristanci. Kuma Allah ya bashi albarka a cikin wani ilimi, har ta kai ya shahara a duniya, ba duniyar musulmi ba kawai, har duniyar Christendom gabaki ɗaya, na kiristoci gabaki ɗaya sun san wane ne Ahmad Deedat, kuma ba sa sha'awar Allah ya haɗa su a fage na yin bayani. Allah ya ɗauki ransa a 3 ga watan Rajab a shekara ta 1426 Hijiriya, wanda daidai da 8 ga watan August shekara 2005, wanda kafin nan gwamnatin Saudiya ta kai shi Riyadh a yi masa magani. To daga baya kuma ya ɗan samu sauƙi ya dawo, kuma Allah ya ɗauki ransa yana ɗan shekara 87. Daga cikin irin gudunmawarsa, ya gina wata mu'assasa daga cikin mu'assasa mafi girma a lokacin, tana samun donations daidai gwargwado, ita ce wato Islamic Propagation Center a Durban da kuma wato Johannesburg a South Africa. Wannan guri suna aika da littattafan publications na Ahmad da booklet nasa wani sa'in kyauta. In ka samu PO box ɗinsu ka aika musu, za ka sun aiko maka kyauta. Kuma sannan su aiko maka takarda, kai ma in za ka ba da zakka ka aika masa da zakka. Kuma ana aika masa zakka, alhamdulillah, daga duniya gaba ki ɗaya. To amma abin takaici, da baya nan sai wajen ya mutu. Shine wani sa'in illar da wasu malamai suke yi, ba sa ɗora 'ya'yansu akan manhaja tasu. Sai ga malamai da dama sun taso, su suna larabci, 'ya'yansu suna boko. Ya yi littattafai da dama. Daga cikin littattafan da suka shahara wanda suka mamaye duniya gaba ɗaya, daga ciki akwai The Quran, The Ultimate Miracle, wanda ya yi magana akan mu'jizar Alƙur'ani da kuma ɗan Amerika. To sai amfani da larabcinsa da san larabcinsa ya cusa sharri a cikin Alƙur'ani. To Allah ya sa wannan bawan Allah Ahmad da dai maganinsa. Ya nemi, ya attempting, ya rubuta wa Pope na wannan zamani su zo su debate, yake yadda, yake yadda, saboda yana tsoro, suna tsoron wannan bawan Allah, kuma Allah ya sanya masa tsoron su. Taib, abu na gaba za mu shiga tafsiri. Malam zai karanta mana aya ta 71 zuwa ta 74. Falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن، فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Allah tabaraka wa ta'ala yana nuna mana irin nau'o'in mutane Akwai wanda yake shi dan maslaha ne, dan a ci a more. In kuka samu arziki da wadata, yana tare da ku. In kuka samu yunwa da fatara, sai ya gudu. Irin matekun zamani kenan. In kana ka auro ta, kana bata ice cream da chocolate da pizza da sunan ɗayar shawarma, hamburger, to tana nan. Ran da ta ga an fara kawo koko da kosai, sai ta fara shirin haɗa kayanta. Hasa wannan auren ba dan Allah aka yi shi. Wani abokin shi ma haka yake. Kana zuwa Abuja, kana zuwa China, kana dawowa, kana cancanza shaddoji fil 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 fil. To muna tare. Ran da ya zo ya ga 'yan sanda suna banka, 'yan DSS sun fara neman ka, sai ya ɓace kamar baya nan. A wannan ba abokin arziki ba ne. To haka wanda zai zo ya musulunci da kai, ya ce na ni ma musulmi ne, yana sallah da mu, yana azumi da mu, ta yi ma ya bada zakka don mu amince da shi, ya tafi aikin haji. A duk lokacin da muka samu nasara, farin ciki da jin daɗi, alhamdulillah. Lokacin da kuma aka samu baya nan, baƙin ciki ya kama shi, ya ce ya laita ne kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Shi ta duniya yake, fawzan azima a duniya yake ne, ba a lahira. Sai Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kwaje ku imani, khudhu hidrakum, khudhu hidrakum. Lafazin hidr, alhadru da hadar, bi ma'ana al-ihtiras, mutum ya samu precaution, kai tanadi, ka kiyaye kanka, shine al-ihtiras. Ka samu vigilance, you have to be vigilant akan abubuwa. Idan ka abuɗe, kunnanka yana ji, kana ganin wa ke gefenka. Wannan na nufi hadda yan itikafi, kai ma kana itikafi, idan ka buɗe, kunnen ka yana nan, wa yake kusa da kai. Kada ka zo fita a sace maka abubuwa ka ce an yi itikafi da kai. To lalle ka buɗe idanunka, kar ka yi bacci, kar ka fara hamma a masallaci, ka san me ya kawo ka, aikin da ya kawo ka yi, ka kula da kayanka da dukiyarka. Allah ya mana maganin mugaye. Saboda haka lallai alladhina amanu khudhu hidrakum, ku kiyaye kakanku, ka san inda zaka sa kafarka. Kana asara, kana duban bakin gatari da na gaba ake ganin mai zurfin me yana limewa, sai ka dawo. In ka ga ya wuce bai lime ba, sai ka bi shi. In ka ga wani ya sa kafarsa a rami yayi kwalla ihu, kar ka sa kafarka a ciki. Rashin hankali ne da ganganci ka tsoma kafarka. Duk musulunci ya ba wannan takitin. Ya za a yi ka ɗauki rumbun kuɗinka ka zira shi a bankin da yake ɓacewa, ko ka ɗabi kuɗinka ka jefa shi a sama, fiw, ya tafi online, sannan sai ka ji an ce kamfanin ma ya ɓata. Wannan rashin tunani ne. Har a musulunci, kun buɗe masallaci, kuna karɓar da suka musulunta, sannan a sauke mutum a masallaci, garin Allah ya baya ga mutumin nan bayan ya yashi, ya yashi ku mutum masallaci, ya yashi amplifier masallaci. Na'am, akwai wanda zo da musulunci, amma ba musulunci ne a ransa ba. Khudhu hidrakum fanfiru, ay fakhruju ila al-jihad thubatin, bi ma'ana kuna masu as-thubut, tabbatuwa a guri ɗaya ta hanyar ijtima, aw anfiru jami'an, ay tathabuna furadan aw jama'atin. Ya halatta a tafi jihadi ɗaya ku mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar, ko kuma a tafi jama'a, tawaga mutum 50,000, 100,000, ya danganta ga irin tsarin da aka samu kai. Wa inna minkum laman la yubaqti'an. Inna litawkid, minkum ba'dun minkum min tab'idiyya, wasu daga cikin ku. La yubaqti'an, la malamai suka ce muzahlaqa, la mu ce mai zamiya daga mubtada da kuma khabar. Tabbaci haƙiƙa la yubaqti'anna bi ma'ana yatabata'u fil khuruj fala yakhruj, sai mutum ya dinga jinkiri wajen fita. Za a je jihadi, sai mata ta bata da lafiya, an bani jingina gida, ina da 'ya'ya marayu, ya kawo excuses kala kala. La yubatti an, dan ya bata lokaci. Bayan asabatkum musiba, in musiba ta same ku, an kashe ku da yawa, ko an ji muku ciwo, wani an sare masa hannu, wani sare masa kafa, wani an cire masa kunne ko hanci, aw hazima, ko an ci dungumin ku, an ci ku da yaki. Qala, sai ce qad an'ama Allahu alayya, Allah ya rufa min asiri har da kama haɓarsa, shine qad an'ama Allahu alayya. Ko ba da je an kashe shi ba, bai je an ji masa ciwo ba, bai je an ci su da yaƙi ba, shi ce Allah ya masa ne. Kai da ake jihadi fi sabilillah, ake neman aljanna, dan baka je ba, ɗan uwanka mu'mini sun tafi aljanna, ka ce qad an'ama Allahu alayya. Har wannan mugun munafiki ne, mugun azzalimi.
Yana cikin mu, Allah mana maganin irin su. Yace qad an'ama Allahu alayya, ai Allah ya yi min ni'ima, id lam akun ma'ahum shahida, tunda bai zama mashhud shahidan a wannan yaki ba. Allah ya taimake ni, Allah ya min gyaɗar dogo, na tsallake. Da yanzu an kashe, da yanzu bana nan. Sai kalli matarsa, ya ce da yanzu sai dake ta kaba. Yace ko na auren abokinka ba. Wa in asabakum fadlun, idan kuma ai siffata su, asabakum fadlun, ko ku samu falala, ko ku samu izza, ko ku samu an-nasr wat tamkin, ko ku samu ganima, fadlun min Allah. Wato ashe ganima da nasara daga Allah suke, cin nasara daga Allah yake. Duk kokarinka, duk wayanka, ba ka da iko samu nasara in Allah bai baka ba. Yasa in tansurullah yansur, tit for tat. Kana son nasara, taimaki addinin Allah. Kana son ka samu nasara a rayuwa, ka taimaki wasa'il na samun nasara a rayuwa, ka same su an tatawaffar bayna yadayka. Ka samu tools, kayan aiki na rayuwa, ka samu jari, ka samu gona, ka sami iri, ka samu ma'aikata, sai a tafi gona. Amma baka da ko ɗaya ka ce za ka yi noma, ba zai yi. Baka da jari mai kyau ka ce za ka zama alhaji nan da shekara ɗaya, sai dai ka zama hajijiya a ta kewaye ana dawowa, ko ka bi masu kewaye dutsen Dala, kuna hajijiya kuna dawo. Amma zuwa aikin haji dai alhaji da kuɗinsa, ka biya miliyan 8 da yan kai, sai da Allah yi. Wa in asabakum fadlun min Allah la yaqulan, nan ma lamu tawkid, lamu muzahlaqa, tabbaci haƙiƙa, la yaqulanna, ga nun musaqqala, ga nun wacce take akwai tashdidi a cikinta. Lallai la yaqulanna, za su ce ka allam takun bainakum wa bainahu mawadda. Allah sarki, kun yi kun samu alheri, kun manta da ni, kai ka ce tsakani da ku babu mawadda, babu suhba, ba abokantaka, babu ma'rifa, babu sani. Sai ko yanzu yana dama ya laita ni, laita bi ma'ana tamanni ne. Shi malamai suka ce ma la yurja husul, abinda ba za a taba samun sa ba. Kan mutum ya furfura ya tsufa ya kai shiga 80, sai ga dan saurayi dan shekara 20, ka da mana kuma wannan ka bai taba kuma ba. Alalai ya laita shababu ya udu yawman, ce da ma samartaka ta koma wata ran. Yukhbiruni bima fa'ala al-mushibu, dan ya bani labarin mai furfura ta haifar. Furfura ko ni'ima ce, rahama ce ta Ubangiji, ta gaya maka cewa ka kusa ko na kusa. Ya laitani, hadda harfu nida, ya laitani, dama a ce na dama, kuntu ma'ahum, na ji yaƙi nan da su, lam atabata, lam ata'akhkhar, bai jinkiri ba, na fita da su wannan jihadi, saboda me? Fa afuza fawzan azima, da samu fawz, da samu najahi, da samu tsira da rabauta mai girma ta lahira. A'a, ta duniya yake nufi. Ai ganima da za a samu, dan kuɗin da za a samu, dan doki da dan raƙuma da dan dabbobi, dan kuɗin da za a samu, shikenan ba. Kwana 2, sati ɗaya, wata guda sun ƙare. Isa Allah ce falyuqatil fi sabilillah, lallai mumini, ya ayyuhal mu'minun falyuqatil fi sabilillah, fi sabila, fi ila'i kalimatillah. Ba a so kai yaƙi dan ganewa, ba a so kai yaƙi dan maslaha, dan self interest ɗinka, selfishness ɗinka, san zuciyarka, kai kaɗai buƙatarka, inda za ka samu lintsimemen gida, lintsimemiyar mota, ga central AC, ga abinci sai wanda ka ci ka ture. Kada rayuwa ta zama haka, tunda mutum ba mutumin da ya zo da wannan kayan alatu daga lahira, ana iya same su. To lallai in za ka yi jihadi, kai dan Allah, li ilahi kalimatillah, litakuna kalimatullahi al-ulya, dan kalmar Allah ta ce a sama, Allahu akbar, ko ina ana kiran Allahu akbar. Ba za ka ji ƙarrawa ba kalan kalan, ba za ka ji ihun Yahudawa ba, ba za ka ji ihun masu bautawa ko waƙe-waƙen masu bauta gumaka ba, sai dai Allahu akbar. To wa za a yaƙa? Alladhina yashruna al-hayata ad-dunya bil akhirah, wanda suke sai da rayuwar lahira da ta duniya. Ga ta lahira Allah ya ba su, ga annabi Allah ya aiko muku, ga Qur'ani, ga sunnarsa, ku bi shi. Sai su sayar bid duniya da wani abu na duniya, dan abin da samu shuhura ko jama'a ko samun mukami ko jin daɗinta, mata'un qalil. Malaman psychology sun ƙirga jin daɗinka a duniya nawa ne ne. Suka ce yaro ne daga shekara 1 zuwa shekara 10 har yanzu bai gane ma me ake ba. Daga 11 zuwa 15 tashin balaga ya ishe ka, ya danne ma baka san ma me kake ba. Kanka ya fara fusga, murika ta fara kauri, kirjinka ya fara tsagewa, kai gashin hammata da mara, ka balaga.
18 zuwa 25, to shine ka fara sanin ashe kai mutum ne, ka fara sanin ciwon kanka. 26 zuwa 35, ka manta da wannan daɗin, nauyi ya zo kanka. Kai ba ka yi aure ba ne? Kakanka ta ishe ka, kai ɗan nan shi za ka mana jikoki. Duk inda ka shiga, shi za ka yi aure, kai babu ɗaki, babu katifa, babu kuɗin filo, duk abu ya dame ka. Ta ga a shekarun da za ka samu jin daɗi kaɗan ne. Nawa? 18 zuwa 25, 25 an fara magana aure, zuwa 35, 35, 36 ka fara dosar 40. Kana zuwa 40 ka zo ƙarshen namiji. 40 da ka fara kifowa. Sai ka ji wani ƙashi yana ciwo a nan. Dama tun kana yaro ka je kai alkafar a kan yashi, ka suntumo ba daidai ba. Ciwon bai tashi ba sai bayan shekara 40 ka ji wani ƙashi yana ciwo a nan. Ka dinga zuwa asibiti kenan ana gashi. Allah kiyaye. Wai gwiwa kawai likita ya kalle ka ya tsane ka ya ce ka daina cin jan nama. Sai ka daina cin jan nama? Ba kai ba cin balangu, ba cin tsire. Ya kuma ka da bala'i kala kala. To ta ina ma kake jin daɗin ba? Kai baka ci sosai ba, an ce kada ka ci. Lokacin da kake ci baka gama wayewa ba. To ya rayuwar take? To akan me zaka sayar da lahirarka akan duniyarka? Allah ya gyara mana. Wa man yuqatil fi sabilillah, haka mutumin da yayi yaƙi fi sabilillah dan ɗaukar ma Allah, fa yuqtal, ko a kashe shi shahidan kenan, Allah ka ba mu shahada. Aw yaglib, ko ya samu nasara, liyantasir wa yafuz, ya samu ganima, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah ya alƙawari, hada wa'dun min Allah. Allah zai bashi ajran, wani lada, aziman, mai girma. In ma ka samu shahada, in ma ka samu nasara a duniya, Allah ka ba mu. Munasaba ta wannan aya da ta zo da kuma ayan da suka zo kafin ita, hada intiqalu, intiqal shine wato daka tsalle daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare. Ana mana magana akan muhimmancin biyayya ga Allah da manzansa, sai kuma aka ambaci ashaddu takalif, irin wahalar da take cikin irin wannan lamari na yin biyayya ga Allah da manzansa. Thumma zakara alladhina an'ama Allahu alaihim, sai Allah ya ambaci wanda Allah ya musu ni'ima, Allah ka sa mu na cikin su, daga cikin annabawa da siddiqai da shuhada da salihin, salihan bayi. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ishara da tanwi, ya nuni ya zuwa ga samun shahada da bin halal da bin dokokin Allah da abin da zai ƙarfafa haka. Wata munasabar, wasu malamai suke cewa Allah ya ambaci muhimmancin biyayya ga Allah da manzansa, sannan sai nuna mana lallai abin da zai ƙarfafa biyayya ga Allah da manzansa shine ihya'u dinillah, raya addinin Allah. Addinin Allah baya rayuwa kawai da sallah da kiran sallah da ba da zakka da zuwa aikin haji da azumi. A'a, kare addinin daga 'yan farmaki, kare addinin daga miyagu, kuma za ka yi amfani da dukkan wasa'il, duk ways ɗin da kake amfani da su wanda za ka iya samun su ka kare addini ka yi da hannunka. Akwai za ka amfani da kare addini da hannunka, wani sa'in da ƙafarka, wani sa'in da bakinka, wani sa'in da jikinka, wani sa'in da idonka. Kawai kallo za ka yi, an ga kana nan kwarjinin addinin Allah, sai ka amfasa. Irin wanda suke aiki a wajen arnan, anta rajulun multazim, mutum mai kula da addininsa, ba ka sayar da addininka. To wallahi akwai lokacin da za a zo ana taɓa addini, in kana nan ba za a yi, in kana nan ba za a yi. Ana mutunta ka saboda ka mutunta addinin Allah. In kai wasa da shi, ka wulaƙanta shi, wallahi sai ga Ngozi Cinyere a ofishinka suna taka hancinka, saboda mai kama da ita kilakinka ka ce ta kai matsayin da za ka neme ta. Idan mutanenmu da dama suke ga matarsa ta halalta sunna, ya tafi yana kallon kilaki. Wani bawan Allah, Allah ya cikin sai masa afuwa, a wata unguwa dala ina Abuja. Baba na ba ne balanta ka ce ba ne ne ka je ka lalubi wanda nake nema. Ya na filaye a Abuja, darakta ne a cikin irin parastatals ɗin na gwamnati. Ya tattaro ya haɗu, Allah masa afuwa, Allah masa. Saboda rashin hikima da rashin ta ido, takardun filayensa ya ba wannan kilakin, sakatariyarsa ita take aje masa takardun filayen da ya kawo gida kaɗan ne, amma ya ba da labarin yana fili guri kaza, guri kaza, guri kaza, suna ofis. Yana mutuwa sai sama da su. Aka ce ta kawo shi can, ban sani ba. Aka duba ba a gani ba. Ko su mai faru?
Kuma haka suke da shi da ita. Sai da mu ce Allah ya fi musu kawai. Da kuma mutanen da suke irin wannan hali mara kyau. To idan fa arna ya kana wannan, ba zai ga mutuncinka ba. Amma a duk lokacin da ka kare mutuncin addinin Allah, wallahi sai Allah ya kare mutuncinka, Allah ya kare mutuncin. Saboda haka daga cikin abin da zai tabbatar man da biyayya ga Allah da manzon Allah, kiyaye addinin Allah da bin umarni wajen tabbatar da kare addinin Allah da kuma kare da'awa ta Allah ta hanyar jihadi. Li'annahu ashaqqu at-ta'ati. Jihadi shine wato ta'a, biyayya mafi wahala a cikin ibada. Da an ce jihadi, wanda ranka zai tafi ko dukiyarka, dukiyarka fa gaba ki ɗaya ka dawo zero kenan. Ibada ce mai wahala. Ko kuma ran naka da kake shafa masa mai, kake wanka, kake fitowa fes fes, zai tafi. Ka tafi ka bar masoyanka da in wa dangi saboda Allah. Ibada ce mai wahala. To wannan sai da ran shi yake tabbatar da rukunan addini, yake tabbatar da shika-shikan addini, addini ya kafu a ban ƙasa. Qawlu, faɗin sa, ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum. Me ma'ana wannan aya? Malamai suka ce Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ihdharu min aduwikum. To ya kai wanda kai imani, kai hattara game da abokin gabanka. Bi ma'ana wajibi ne musulmi ya san yana da abokan gaba. Wannan kamar da rana za ta fito ta faɗi, ka yadda cewa kana da abokan gaba, kana so ko baka so. Ba ina nufi ba abokan gaba abokan ka sa ƴan sa'o'inka na unguwa wanda kuke bal da su, ku ci su su ci ku a bal, ba wannan nake nufi ba. Wadan ajin ku wanda kake na ɗaya yake na biyu, wata ranka ganka a na 10 shi yayi na ɗaya, ku fara hasada, ba wannan nake nufi ba. Game da addinin musulunci, baya so kai sallah, baya so ka bauta wa Allah, baya so ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka bata addinin musulunci. Ka san cewa akwai abokan gaba, sannan ka san su waye. Lalle musulunci ya baka dama ka san su. Khudhu hidrakum, ka san da wa kake hulɗa. Kwanan nan nake ji ɗan Boko Haram sun sake sauya dabaru na kai farmaki. Wani bawan Allah, soja malam jarumi, ana gaya masa King of War a Maiduguri, sarkin mayaka. Aka haɗa baki, ko na ganin wannan haɗa baki ne har da 'yan ciki har da sojojin suka haɗa baki don aka yi shi. An shayi mana mutanen sai ga Bahaushe ko Fulatani ko Barbari, musulmi dai mai sallah, mai yin gaskiya da adalci, yana gama da 'yan Boko Haram, wallahi sai ga ji wata ran an masa likimo, an tare shi a hanya, an kashe shi. Ya aka yi aka san inda zai je? Ya aka yi aka san yana nan nan cikin gida? Yadda ake kashe shugabannin Iran, mutum yana gidansa, yana ƙarƙashin gida, yadda ake kashe manya-manyan bayan Allah na Falastinawa shekara shekaru. Nawa nawa ne wanda zai tafi masallaci a sa masa bom ko drone ya harbe shi daga sama? Ya aka yi suka san inda yake? Ɗan garin mai sunan addinin su, mai faɗa magana da yaran su, shine zai tona asirin inda yake. Wani sa'in ma mota za a sanya wa alama, wani sa'in waya za a yi, to gashi ne ya fito a guri kaza mai kama kaza, suna kallon sa. Ɗan uwanka mai da'awar musulmi ko zai je sallah akan mai qararit, ɗan kuɗaɗe, daloli kawai da za a baka. Kaga wannan babban abokin gaba ne wanda zai je ba da kai ya sa a kashe ka. Yasa wannan da nake ji Iran ta kama wani tana zargin sa, inda ya tabbata a kashe shi, in ya tabbata a kashe shi, ka sa a ganin kashe mutane har kawai, har mu kasa ganewa shin ka ci Isra'ila a cikin Iran take, yadda aka ce Nasarullah, kai ka ce a garin take, ya ake rauna kuskure haka? Ba shi dan gida ake yi. To mutum ya hattara lallai. Ihdharu min aduwikum wa dhalika bil akhdh bil asbab allati yusta'anu biha ala qitalihim wa dafnihim. Lallai mutum ya ɗauki al akhdh bil asbab, ka samu dalilai da hanyoyi, subul za su taimaka maka wajen kare kanka, self defense, ka kare kanka, ka kare addinin Allah. Mumini ba a harbin sa a rami ɗaya sau biyu. Ka zira a harbe ka kuma ka sake zirawa, ina imani? Kisa duk yaƙi na sallam yayi ya shiga ciki akan sabai da an sallam baya sake maimaita irin wannan tactics, sabai ba su sake maimaita. To ya zama darasi gare mu, kada mu faɗa ciki. Ibn Uthaymin yake cewa khudhu hidrakum yashmalu kull ma yakunu silahan alaina. Khudhu hidrakum, ku kiyaye kawukanku daga abokan gabanku.
Yace wannan ya haɗa duk abin da zai zama makami gare mu. Wa ma'lumun annana na'khudhu li kulli silahin ma yunasibu. Yace kamar yadda muka sani, kowane makami muna ɗaukan sa, muna ɗaukan da abin da ya dace da shi. Makamai kala kala ne, fitina kala kala ce, sharri kala kala. To kowane irin sharri ko mugunta, ka ɗauko masa makamin da zai kare shi irin nasa. Kuskure ne za a dake ka ta ciki ka kare kai, ko za a dake ka ka kare ciki. Kun gane hikima ta yi? Komai ka samu masa maganinsa. An zo ana ruwa, irin rigar wannan da ake sawa, sai ka ɗauko rigar sanyi kasa. Haka za a ce wannan ko a kashi da wani ne. Ana ruwan sama, sai ka ɗauko rigar sanyi kasa, har da safa hannu da irin hulan da mai rufe kunne da ta wuyan nan. Ruwan sama ake ba. Haka ba san wuƙaya ba, protection, ba san me za ka yi ba. Ana cin mu da turanci, kun ji ba ku turanci. ‘Ya'yanmu ba sai zo in kashe ka da turanci ba, sai dai zo mu ci tuwo. An gama da mu. Na kirki ba sa shiga siyasa, sai da wanda za su shiga su kwashe arzikin Nijeriya a batalaka da wahala kullum. Yanzu gashi mun yana tashi. Sun ce da subsidy, da in aka yi irin wannan yaƙe-yaƙen ba a cika ganewa ba su da akwai subsidy. Yanzu idan mai yayi wahala a duniya, muna nan muna gashi da mu muke haƙo mana. Amma mai zai ƙara. In mai ya ƙaru sai me? Kuma ya ƙaru. Dama wancan da ya ƙaru ma abubuwa ba sako ba. Kuma takaici abin Najeriya, duk abin da ya sama ya yi sama. Sai ka ce gasa ake a ta yin sama, kai kun kasa yin jirgi a Najeriya. Kun kasa zuwa sama jannati ko wata ba ku je ba, amma kuna kuɗi yana hawawa kullum. Ba ma gyara abin da ya muna ƙarancin malaman addini. Wani ce malaman addini ba komai sai dai a ba su kuɗin Laraba ko sadaka in ta zo da azumi, in ba haka babu komai. Wani ganka Abuja a NNPC, ya suna ɗayan ma da CBN, inda za ka samu ka shaƙe wuyan Najeriya tana ihu kana janta da gidan mai. Gasa ake wajen samun wannan guraren da aviation, har ga jirage da wasu abubuwa. Kuɗi ake samu miki ba, amma me suke kulla mana? Me suke kulla mana? Me suke taimaka wajen yaɗa addinin musulunci? Kawai sai a baka irin abin nan tashi kafe na ci da wata izalaika da wata hula Allah ramma ita zama a Allah ramman ka haka mutu. Sai za ka ce wani Allah ramma aka dame shi da bashi zalaika, da ake hajjin da aka yi sai a masa bashi zalaika da hula. Yan sai Alhaji ya zo a gaba ya dawo sai da suratul Baqara ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, ya dinga tafiya. Malam Alhaji ta musalla bata dame shi ba, ai a zo ne ƙarashe sallar nan da aka sallame same shi, malam liman wannan sallah haka wai kake ce ka gane bambanci na da kai. Wato shekara shekaru yana ɓoyewa baya gaya masa ya gane bambancinsa da shi. Aka ba a sake bashi zalaika da hula ba, canji riyals da 'yan daloli sai a bashi. Mutumin arziki kada ya ja bakara. Allah ya gyara mana. To sai mutanen sai ka fito fili ka gaya musu. Wani ko ya sani wallahi ba zai ba. Taimaka addinin Allah, many ways zaka taimaka addinin Allah. Amma duk hanyar da za a daina fatara, malaman mu su daina roƙo. Kawo gwani a gindin bishiya, kawai kallon motocin alhaji ba amfani. Shi yasa idan wata mata ta zo ta ce da Allah mijinta ya ishe ta a raba auren, sai raba. Sai raba. Babu tsoron Allah. Me yasa shari'a ta warewa masu karɓar zakka albashi mai tsoka? Ko da sai a baka ga zakka ta Ubangiji, kai kuma ga taka. Kaga nan gaba sai ka kiyo shiga ta Allah, ta Allah a batta bayan tamu. Shikenan an bata masu karɓar zakka. Ba laifi ba ne nake CBN a ba su kuɗi da yawa, NPC a ba su kuɗi da yawa, saboda nan kuɗi yake. Ba laifi ba ne. Amma sai taimaki addinin Allah da shi. Ibn Usaymin ci gaba da cewa falladhi yunasibu silah al-khuluqi an yubassara an-nas. Kaga abin da ya dace da makami na halayya, to a wayar da kan jama'a. A wayar da kan jama'a. Wa tubayyin lahum al-aqiba as-sayyi'a fi damar al-akhlaq. A nuna musu mummunan Ƙarshe, idan aka ce halayya, ɗabi'u sun lalace, a ce matasanmu da 'yan matanmu ɗabi'un sun lalace, babu tarbiyya, 'yan TikTok da makamantansu, da wanda ma ba sa shiga TikTok, kawai saurayi za ka gan shi, wallahi ba Allah tare da shi, bai faɗa sunan Allah, bai faɗa sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai damu da sallah ba, bai damu da wannan addinin ba. An lalace. A ga mace jikinta ya zama mai supermarket, ita supermarket ce gaba kiɗanta, za ta iya ba da kanta gaba ɗaya akan wata zundume mai waya, wayar da babanta ina jin hayyara ya hayya mutu bai taɓa ganin irin hatta alfahari ta buga kirjinta, ni ce nake ciyar da gidanmu. Baban yana ganin ta dinga makyarkita kenan, za a tafi, za a dawo, an dawo lafiya, saboda za ta bashi abin da bai taɓa ganin irinsu. To an lalace. Wata gama ba ta yi aure ba, ba ta buƙatar auren, hayalin take ciki ya ishe ta. To gama yadda za mu gama da abokan gaban matasan namu masu riƙe tutar la ilaha illallah, su ne suka lalace, su suke shaye-shaye, ba future, ba sana'a arziki, sai sana'a cuta da sata da yaudara da mugunta da shaye-shaye. To lallai a bayyana musu kada su fada cikin wannan mummunan hali. Wato bayyin lahum almadar, auna musu illoli fi su'il akhlaq, game da halayya munana, wal fawahish, da alfasha, wa ghairi dhalik. Wa fil afkar as-silah, makami wanda yake da alaka da tunani, thoughts ɗin mutane, tunanin mutane. Tunanin mutane a ina yake? 99% akan kuɗi, in ma mace 100% kuɗi ne kawai, kuma kuɗin mai sauƙi, babu headache, ba ciwon kai, babu shiga rana. Kai wani da ma zai samu ne turmushe shi ya kwaci abin da zai kenan. An fara tunanin haka, mutum ya mutu ka kwashi. A bayyana wa mutane al-aqidar salima, aqida kyakkyawa mai kakkiya, allati tasluhum taslu bihim ila Allah, aqida ta hada su da Allah, su san Allah, waye Allah, me Allah zai in ka bi umarninsa, me Allah zai maka in ka saba masa. Wa tajal insana da'iman ma Allah azza wa jalla, sa mutum ko da yaushe tare da Allah. Wannan makami da aka amfani da shi wajen ciyo yaƙi wajen tunanin jama'a. Mutum ya dinga ambatan Allah da zuciyarsa, da harshensa, da gabansa, ko da yaushe yana zaune ko yana tsaye. Sannan kuma akwai al-ghazu al-musallah bisilah, akwai yaƙi da ake yin sa da kayan yaƙi. Kayan yaƙi nace, kayan yaƙi duk wanda ya zo a ranka, ba sai na baka misali. Kayan yaƙin da ake na zamani da wanda ba na zamani, labudda an nu'idda lahu al'udda, haka Ibn Sayyid ce, dole mu shiri game da wannan. To hatta kai a wata ƙasar, in ka wani garin, in ka fara magana, lalle ya kamata mutum ya fara shiri, musulmi su shirya, sai a ganka ɗan ta zaune tsaye, ba ka son musulunci ya huta, ka zama abnormal Muslim. An fi son ordinary Muslim ga normal, wai normal Muslim wanda ba ruwanka a zagi musulunci, a ruguza masallaci, a zagi Allah da manzansa, ko oho, kamar Allah bai halce ka a wajen mara zuciya. Wa shine musulmin arziki. Inda musulmi haka yake, musulunci ya zo Kano, ya shiga Spain da Andalus, Portuguese, duk sabab, duk fa'at ba a sababa, duk hanyar da zaka bi ka samu ka cimma buri a yada addinin Allah wacce take shar'iyyan, shari'a ta tabbatar da ita, ka bi ta. Nace shar'iyyan, shari'a ta halatta, kar ka ce kowace hanya. Allah ce khudhu hidrakum, khudhu hidrakum, kar ku saki na dafe, kar ku ta dafe kuna tagumi, ka daura kafa ɗaya kan ɗaya, muttakin ala arikatihi, shingide akan gadansa, bai damu ba. Tauraruwa mai wutsa ta wuce ta tsallake shi, bai damu ba. Dutse daga sararin samaniya ya faɗo, bai damu ba, inda ba kansa ba. Ana yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, rocket suna wucewa, nukiliya sama haka, bai damu ba. Ba a san wannan musulunci, ba a san musulmi haka kara zube, tsintsiya ba ta da amfani. Yasa Allah ce, Allah yake cewa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Umarni wa'iddu, ku tanadi, mastata'tum, duk abin da za ku iya, min quwwa, na ƙarfi. To dama akwai wanda Allah ya shi jikinsa babu Moses, babu jijiya, ba kwanji, amma akwai harshe, surutu, ko zuba zance.
To a gyara bakinsa ya iya wa'azi ta nasiha mana. Sai ka ji murya wani mai sai da maganin ƙarfafa mazaje, zaƙi malam, kamar wani usazu. Wallahi ina mamaki na ji masu wannan muryoyin malam, murya wa'azi amma ta tafi talla. Shi kuma malam mai wa'azin Allah sarki muryarsa ba ta tashi sosai, inda Abdullahi Sifika ba inda za a ji. Haka Allah yake. Wani ƙarfin tunani Allah ba shi tunani. Wallahi in ya zauna tunaninsa sai gaya maka hanyoyi 10 inda za a samu kuɗi. Kuɗi, mai son kuɗi sai bi shi. Yawan sai amfani da tunaninsu wajen yaɗa addinin Allah. Wani Allah ya ba shi riƙe pen, biro, you can write. To ka iya rubutu, ka yaɗa addinin Allah, ka kare addinin musulunci. Wani Allah ba shi kwakwalwar science and technology. Ya amfani da wannan damar ka yaɗa addinin Allah, ka kare addinin Allah. Kana da kuɗi, ya amfani da kuɗinka ka yaɗa addinin Allah, a yaɗa wa'azi da nasiha, gina masallatai da makarantu da funding, a dinga funding ɗin masallatai da makarantu da malamai. Wanda malami ya zo cikinsu babu komai, me zai baku? Babu komai. Sai ta hamma, ya ce yara ku ta hamma, irin makarantun mai firamare na gwamnati. Aka zo ana duba wasu malamai, aka duk yara sun kwanta akan tebur, wai me suke? Wai bacci suke. Su taso daga gidansu da sassafe ƙarfe 7, to su yi bacci a aji. Saboda ba abin da za a bayar. Suka ce faqidu shay la yu'ti. Wanda baya da shi baya iya bayarwa. Allah ce min ribatul khayri turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamu. Duk wani possible means na kare addinin Allah kai amfani da shi, kare addinin Allah. Wannan wa'azin America ɗan kasi da ba su. America ba ta san ana maganar musulmi samu makamai da jihadi. Dan ce makamai ba muna nufin kai ka samu bindiga ba ko wuka. A makamai na tunani, na baki. Ba kowa ne zai je jihadi ba, wani je jihadi sai a ci mu da yaki. Wanda bai iya jihadin ba. Wani ko mai ƙarfi ne, ka kai shi filin amfani da ƙwaƙwalwa, sai a kada shi, ba da ƙwaƙwalwa, ba da brain, ba ta caji sosai. Ko ne a kai shi inda zai iya. Mu shiga soja, mu shiga 'yan sanda. A sami 'yan sanda masu basira, masu tsoron Allah. A sami lauyoyi masu tsoron Allah. Sai ga an samu ɗan sanda yana biya kansa buƙatarsa. Wani ɗan sanda aka je aka buge ɗan uwansa, ya zo ce zai kama ɗaya. Wa baka hurumin ɗan sanda dan kana ɗan sanda ka kama mutum? Sai da takarda. Sai da takarda. Ɗan DSP ma haka yake, ya zo kama mutum sai da takarda. Shi kuma wanda aka rena a duniyar sai civilian talaka. Shi ba wanda zai kama. Shi ma sai ya dabara. Ina sai da tumatir tattasai, kana zuwa sai in galla maka. Ina sai da wani abu sai in galla maka. Kowa ya iya kama ɗan uwansa ta hanyar sa dabararsa. Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa. Al'ana yanzu sai Allah ya rage muku nauyin challenges ɗin da ya ɗora muku wajen yaƙi. Ya san kuna da rauni. To ashe idan kuna da rauni akwai hanyar da za ku bi. In kuna da ƙarfi akwai abin da za ku bi. In kuna da ƙarfi akwai yadda za ku yi. Fa yakun minkum mi'atun sabiru. In a cikin ku akwai mi'a sabiratun masu ƙarfi, yaghlibu mi'atayn, za su gama da mutane guda biyu. Wa yakun minkum alfun yaghlibu alfayn bi idhnillah. In 100 ne, 1000 ne, za su kashe 2000 da ikon Allah. In ɗaya su kashe 200. Wannan shine abin da mutum zai iya. Mutum ɗaya gama da biyu. Amma mutum ɗaya gama da guda 10, sai kuna da ƙarfi, sai kuna da kowa. Shine alhita, khudhu hidrakum, ku yi abin da za ku iya. Bai halatta ba ka je ka ɗauko nauyin da ya fi ƙarfinka. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu. Akul ku gudu. Ya wanda kun imani, in kun imani, idza laqitum fi'a, in ku ga wanda za su yaƙe ku, kuka haɗu, ku ci bus, kuka haɗu da su, fathbutu, ku tabbata inda kuke. Me zai ƙarfafa tabbatuwar ku? Yace me? Wazkurullaha kathiran. Ambaci Allah, Allahu akbar. Dan kabbara. Allahu akbar. Wa man nasru illa min indillah. Nasara daga Allah take. Ce Allahu akbar. Shin akhdhul hita, precautions, dabaru. Ba kawai ka miƙe ba ka sumi a tsaye. Kan mutum ne ya to ga zaki. Suka ce daga barin tsayar da cewa zaki, in ka ga zaki ka tsaya.
Shi kun da masa wai kada kalli fuskarsa. Nace ka ji rashin hankali. Ka ga damusa kada kalle shi, ka tsaya kenan. Allah shirye su. Ni ban ga wanda ya ga damusa bai kalle shi ba ya tsire ba mu labari. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar. Akul ko juyo baya. Yanzu musulmai su suke juya baya. In ku ga dakarun arra yazhafun suna gangarowa zuwa gare ku, fala tuwalluhum al-adbar, kar ku juya musu baya. Ba a baka dama ka juya ba sai me strategic na yaki, dabarun yaki, yadda Khalid bin Walid da ya yaki Mu'ta. Ya dinga ja da baya a hankali a hankali, suna ja da baya, sai ɗaukan gawakin suna ja da baya. Sai suka ɗauka cewa su suke su jawo, a jawo su su kafiran, sannan a far musu, akwai dakaru a baya. Sai suka gudu. Wanda bara tana nan. Illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a. To ashe komai mutum ya ɗauki da dabir. Saboda irin wannan khudhu hidrakum din, ba kawai lokacin sallah ya ba kuna yaki duk a kabbara sallah Allahu akbar fara sallah gaba gida. Duk saƙon ku su kashe. Sai aka sharanta me sallah me salatul khawf. A raba dakaru gida biyu. Sai shi sallah da liman ya raka ɗaya da su, ya tsaya tsaye su ƙara shi ɗaya su tafi su koma bagiran wancan, wancan su dawo su haɗe da liman, liman ya raka ɗaya da su ya zauna a zaman tahiya, su ƙaro raka ɗaya, sannan su haɗa tahiya, sannan a sallame. Shari'a ta nuna mana yadda za a karɓi ganima, yadda za a raba ganima da amfal na aka samu annafil a cikin yaƙi, da za a imara da shugabanci addinin musulunci. Khudhu hidrakum, kar ku zauna kara zube. Qawlu faɗin sa fanfiru thubatin, fanfiru bina fakhruju. To idan ihtaja al-amru ila al-khuruj fakhruju. Ba kawai a tafi kamar yan Hollywood ba, yan wasan Hausa, yan drama ko yan bal, irin bal nan ta hannu ta America, a lokacin ta furr a guje, guda furr a guje kamar da ake kada tamakai da awakai. Babu tsari. Inda ya kamata a tafi a guje, a tafi a guje. Inda ya kamata a tafi sannu sannu, a tafi sannu sannu. Inda ya kamata a tafi gabaki ɗaya, a tafi gabaki ɗaya. Inda ya kamata a tafi ɗaya ku su tafi ɗaya. Shi sa ake mubaraza. Yadda Khalid bin Walid ya yi yaƙin Yarmouk, ya samu maimana, ya samu dawakai da maisara ɓangaren hagu dawakai. Ga Romanin sun ninka su ninki ha wajen 10. Ya yi dabara ya sa maimana suka shiga ɓangaren maisara suka jawo na nan, sannan ya sa maisara suka shiga ɓangaren na maimana suka jawo kafar nan. Da suka biyo su sai suka dawo. Da suka dawo muqaddima tana nan ta tare su, su suka sake juyawa aka kewaye Roma. Ba su taba ganin irin wannan strategic yaƙi. Ka dabara ce. Yasa malamai suke cewa duniya ba taba ganin qa'id general more than General Khalid bin Walid. Ba a taba ganin shugaba na yaƙi irinsa ba. Sai ya ce wanfiru jami'a, in za a tafi ma gaba kiɗa a yaushe lokacin da shugaba ya ce ista'iddu, a shirya, alhujum, intaliqu, a tafi, sai a tafi gaba kiɗa. Haramun ne a yaƙi ka kai farmaki liman bai ce ka tafi ba. Haramun ne ka harba ko ka jefa wani abu ko ka wani ba a baka dama ba. Saboda kuskuren ɗaya zai jawo mai kuskuren gaba kiɗa. To matsalar mu a sallah ma ba daidai muke ba. Da shi za mu samu nasara a jihadi. Liman ya ce Allahu akbar zai tafi sujuda, tare yake tafiya da su, wasu wani ma ya riga shi. Sau da yawa ana riga ɗan liman ko a riga shi tafiya a sallah kaɗai. To shi za mu iya jihadi. Usman dan Fodio ya kasance zai tafi jihadi sai ya tafi da mutanensa a tafi rairayi sahara a yi sallah. Bai tafi da wanda bai iya sallah ba. Wanda idan muna da matsalar kaska, muna da matsalar wani abu ta cuta a cikin zuciyarmu ta munafunci, ba mu ci nasara yaƙi ba. Yasa haka duk yaƙin da za a yi sai Allah ya kawar da munafukai. Yaƙin Uhudu sai da aka fitar da munafukai suka koma, aka je aka yaƙin Uhudu. Amma duk yaƙin da aka yi shi da munafukai to ba a ci nasara.
Wani suna za su jawo abokan gaban su nuna inda kuke a kashe ku. Allah kiyaye. Qawlu, faɗin sa, wa inna minkum laman la yubatti'an. Su wane ne minkum ɗin? Aka ce ahlun nifaq. A cikin mu'mini suke. A cikin mu'mini. Wannan ya hada da NGOs. Kaga mutum na aiki da NGOs, ana ba shi kwarran abubuwan nan. Amma yana zagi, yana tona asirin kabilarsa, yana yada ra'ayi na musulmi, yana bayyana bayanan musulmi da abin da suke yi mutanen garinsa. Ya ce da mutuncinsa, ya ce da ƙasarsa. Yaushe zai albarka? Yaushe zai albarka? Sai da suka watsar da shi, ga zama miskini a wanda sai ya zauna akan wata kujera yana buɗe jarida na karanta. Ba future. Faɗin sa falyuqatil fi sabilillah. Alfa jawabu shartin muqaddar. Falyuqatil, fa inna tazo a wajen jawabi na sharadi falyuqatil. Dan haka ne to lallai ya yaki. Sharadin muqaddar ne, za a kaddara shi. In abta'u wa ta'akharu, ko in abta'a wa ta'akhkhar, in yi jinkiri yaki fitowa su wa'annan mutanen munafikai an qital game da yaki, to falyuqatil, lallai a fito a yaƙe su. To su yaƙi al-mukhlisuna, mutane masu ikhlasi, albadiluna anfusahum fi talab al-akhirah, wanda suke ba da zuciyarsu dan yaƙin, dan neman aljanna, su fito su yaƙi. A bar wa'annan wanda suke munafikai sun zauna sun ki fitowa. Fadin sa fa yuqtal bi ma'ana yastashhad fil qital, ya samu shahada a cikin yaƙi. To wanda ya shahada a yaƙi da wanda kuma ya samu ganima ya dawo gida, daidai suke? Ba daidai suke ba. Imam Muslim ya rawaito hadisi mai lamba 906, hadisin Abdullah bin Amr al-As radiyallahu anhuma, yake cewa Annabi sallam ya ce ma min ghaziyatin aw sariyatin taghzu, ba wata tawaga ta yaki ko in yaki da suka yaki, fataghnam wa taslam, ta cikakke. Ramin biyu. Akwai ruwaya irin wannan a cikin sai Muslim har ila yau, ya ce ma min ghaziyatin taghzu fi sabilillah, ba wasu jama'a wanda za su yaki fi sabilillah, fa kashe shi ko galaba, ya samu galaba, inda Allah mathuba, a wajen Allah ya da babban lada, azima mai girma, wa ajrun jazil. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wa takaffala Allah lil mujahidi fi sabili, Allah ya kula da ɗabi'a da rayuwa wanda ya mutu a tafarkin Allah, in tawaffahu, in Allah ya ɗauki ransa a wajen wannan yaki, an yudkhilahu aljanna. Allah ya ɗauki masa duk responsibility ɗinsa, cewa Allah zai kai shi aljanna inda ka mutu fi sabilillah. Aw yurji'uhu, ko Allah ya dara shi, ila maskani, zuwa gidansa da ya bari, alladhi kharaja minhu, bima nala min ajrin wa ganima, na daga abin da ya samu na daga ganima da kuma lada. Ka tafi yaƙi fi sabilillah, imma in ka mutu Allah maka direct ya baka pass kawai shiga aljanna, ko kuma ka ci nasara ka dawo ga lada da ka samu na yaƙi ga kuma arziki na ganima. Allah ka samu dace. Sai kamar yadda na faɗa, yau zan magana akan Lailatul Qadr a gurguje.